Gidan Goga. Kuma ina jin dai duk mutumin da ke cikin wannan jiha, idan aka faɗi wannan sunan ya san guda ne. Ita wannan hidima ta siyasa tun 1999 tare aka fara ta da mu kuma har zuwa yau. Kuma chairman, duk mun ji abin da ka faɗa, kuma wannan tawaga da kuke gani, kamar yadda ka faɗi, tawaga ce mai ƙarfin gaske wadda mai girma ministan tsaro ya turo domin a zo a jajanta muku wannan hasara da kuka yi. Lokacin da aka yi wannan gobara, ina jin cikin azumi ne ko? Azumi saura kwana 5. To mai girma minista azumi na 15 ya bar ƙasar nan zuwa umara da kuma tafiye-tafiyen da ya yi, bai dawo ba sai cikin wannan sati da ya gabata. Kuma yana can muka gaya mashi cewa ga abin da ya faru a wannan kasuwa taku, bai ji daɗi ba, don haka ya naɗo wannan kwamiti ya ce mu zo mu jajanta maku. Kamar yadda kuke ganin wannan tawaga, akwai mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, akwai tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomin wannan ta Gusau, akwai Injiniya Babangida da kuma Sanusi Sarki, ina jin duk sanannu ne gare ku. A tare da mu akwai kantoma kuma ciyaman na Bakura, Dr. Erko Foji, ina jin kuna jin sunanai. A sauran mutanen da muke da sunan duka, ina jin babu wanda ba ku sani ba kun. A za a gyara, za a gyara. Mai Arewa, ina jin duk harkar kasuwa da aka yi a wannan jiha tare da shi aka yinta. Duk da yake mutuwar kasuwar ta sa shi ya daɗe yana kwanci. Akwai sakataren ƙaramar hukuma Nura da sauran mutane muhimmai da muke da su a cikin wannan tawaga. Mai girma minista ya tausaya maku na wannan babba asara da kuka yi. Mu ba ma kallon ta a matsayin ƙaramar hasara. Duk da yake ciyama ya ce masu sai da kayan ruwa su hasara gare su ba bakon abu bace, amma dai duk da haka suna son masu tausaya ma hidimominsu. Kuma kamar yadda ya faɗi, mu mun sha faɗi kahin yanzu cewa shugabannin wannan tafiya tamu a wannan jiha tamu ta Zamfara, wallahi su ne da tausayin al'umma a cikin zukatansu. Ina ganin duk wanda ya san mai girma tsohon gwamna Matawalle, kamar yadda ya faɗi cewa dukkanin kasuwan nan da aka yi gobara yana gwamna, babu wanda ba a zo aka kawo mashi tallafi ba fiye da abin da ya mallaka na shagon shi. Shi yasa har wasu ke maganan cewa ya kamata su sa shagunan su, ko kuma suna cewa ina ma a ce shagunan suna cikin wannan hidima. To da yake dai hasara ba ta da daɗi. Mai girma tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, ina ganin duk hidimomin da yake na taimaka ma al'umma, ina ganin ga zahiri suke, kuma wasu ku shaida ne na alherai da ake yi a cikin wannan jiha. To bisa irin wannan tsari na taimako da alherai da suke gabatarwa, sadda duk irin waɗannan abubuwa suka samu, mai girma tsohon gwamna, ministan tsaro ya ce da Allah mu zo mu taso nan, mu zo mu yi maku jaje. Na farko, mu ba ku haƙuri cewa ba a samu isowa wannan jaje ba sai yanzu kusan wata ɗaya da wannan iftila'i, saboda baya cikin ƙasa. Sannan abu na biyu, ya umarce mu da cewa idan mun zo mu gaya maku tallafi da taimako wanda ya ba ku, ya san ba wai isa ku zai yi na gyaran wannan kasuwa ba, amma aƙallan zai ɗan zo ya kawo maku wani ɗan abin da zai kyautata muku rayuwarku, ya rage muku raɗaɗi. Mai girma minista ya umarce ni da cewa idan muka zo nan mu ba ku tallafi na kuɗi, kuma yanzu idan mun ƙara wannan magana, naira miliyan 2 domin ku yi haƙuri. Kuma taimakon shi ga wannan kasuwa ba iyakacin shi kenan ba. Ni a matsayina na SA, duk sadda muka ga ya kamata mu zo wannan kasuwa mu kawo muku tallafi har lokacin da wannan wuri zai gyaru kamar yadda ake buƙata, to wallahi za mu zo mu kawo shi. Kuma ina jin duk mai shigowa kasuwan nan, ni iyalina suna shigowa kasuwan nan, kuma su suka bani bayanin cewa mutane sun yi hasara, suna kuka da hawayensu na hasarorin da suka yi a cikin wannan kasuwa. Don haka ba abin da kuke buƙata, saboda mun san a wannan jiha ta Zamfara a yanzu mun san kasuwanci ya mutu, kuma babu inda za ku iya zuwa ku nemi taimako abubuwan ku su inganta.
Ina ganin duk mai harkar kasuwa ya san wannan. Shekaran jiya na je Sokoto, na ga yadda jihar Sokoto take bunƙasa da yadda garin ke bunƙasa saboda yanayin kasuwanci da yake bunƙasa a Sokoto. Amma munan Gusau da aka sani daga Sokoto ko daga Kano ake zuwa a sai kaya nan a 1970s da 1980s, yanzu Gusau ta mutu, kasuwancin Gusau ya mutu. To mu har koyaushe muna ga tabbatar muku da cewa in Allah ya so ya yarda, duk hidimar da za a yi wadda za ta sa wani taimako ya iso gare ku na rayuwa da kuma hidimar kasuwancinku, to wallahi za mu kawo muku shi kai tsaye kuma ba tare da wata tambaba ba. Don haka mai girma chairman, idan mun kare, ina yake? Bismillah. Don haka a cikin tawagar tamu akwai mutane da yawa, ban sani ba ko akwai wanda zai dan ƙara abu ko ɗaya ko biyu kamin mu gama isar da saƙonmu zuwa gare ku, kuma mu yi gaba inda za mu je a wata kasuwa ta Mai Laina nan ita ma da ta samu gobara domin kai musu irin wannan tallafi. Don haka muna jajanta muku, muna tausaya muku, kuma muna fatan Allah ya sa wannan abu ya zama silar samun ƙaruwar arziki ga mafi yawancinku da wannan bala'i ya shafa. Allah ya kawo mana sauƙin wannan fitina. Allah ya yaye mana wannan fitina. Allah ya kawo muku sabon arziki a cikin wannan kasuwa, kuma Allah ya taimake ku.